أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ya ku ‘yan uwa musulmai, na farko muna gode ma Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Mun tabbatar mun shaida ba wani sarki abin bauta ma gaskiya kuma bayan Allah. Sannan muka tabbatar muka shaida cewa annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma bawan Allah ne. Ta haka muke neman tsiya da amincin Allah su tabbata gare ku, su tabbata gare shi da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda sun kabi gurabun su wurin tada wannan addini har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka ne, ya ku bayan Allah, ina muku sallama, sallama ta musulunci, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa, gashi nan Ubangijin Allah ya sake dawowa da mu a yau inda muke karatun littafin nan na Lamiya na Ibn Taimiyya. A wancan karatu mun kai inda Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa hubbu sahabati kullihim li mazhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Yace yana son sabon manzon Allah ƙwarai da gaske, amma soyayyarsa ga iyalan gidan manzon Allah ma da tawassuli yake yi da su. Sai muka muku bayani menene tawassuli, mun kai bayani ne gwargwadon iyawa. Sai muka muku alƙawari wannan shiri, wancan shiri na farko kenan akan tawassuli, za mu zo da shiri na biyu kuma ƙarshe akan tawassuli, saboda mu samu mu ci gaba da karatun littafin. A yau abin da nake son mu duba shine wasu hadisai da wasu athar, wato wasu waƙi'a ko kuwa hadisa da suka faffaru a zamanin sahabbai dangane ga tawassuli. Na farko mu duba wannan hadisa. Wani farko hadisi ne daga nan ya sunan shi, wato hadisa ne wanda yake ya danganci na Aisha radiyallahu anha. Shine wanda Abul Jawaz Aus ibn Abdullah, wannan Abul Jawaz Aus ibn Abdullahi shine ya ce an yi wani zamani da yake an yi fari, ba ruwa, wuri ya bushe, ba abinci, ga yunwa, ga cuta na zuwa ga mutane. Sai sahabbai suka sheka suka je wurin na Aisha radiyallahu anha, suka kai mata ƙara. Wai sai ta ce ku je cikin kabarin manzon Allah, ko kuwa inda manzon Allah aka bisa shi ɗaki nan, ku je wurin. In kun je wurin, ku huɗa rami a cikin kabarin, ko ku huɗa wani rami cikin kabarin wanda yake rana zai ta samu, zai ta shigowa direct tsakanin wannan rami da manzon Allah da Allah, ba shamaki. In kuka yi haka nan kun samu ruwa. Ko a wai ta ce ku huda rami cikin saman gidan, ko ku buɗe wani takwaro rana ya rinka shigowa, ko kuwa direct tsakanin manzon Allah da Allah, in ya so kun samu ruwa. Wannan na gwada kaman da ba wannan ramin an tushe tsakanin manzon Allah, ko kuwa ba alaka tsakanin manzon Allah da Allah kenan. Wai haka nan Aisha ta gaya musu su je su buɗe wannan ramin nan ko su buɗe wannan takwaron nan, ya zama da tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ba wasita. Da sun kaje sun kai haka nan sai suka samu hadari. Wannan wai hujja ne da wasu suke kafawa cewa waton sabon manzon Allah sun yi waton tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sun ka samu ruwa. Wannan hadisi waton Imam Addarami shi ne wanda ya rawaito wannan labari. To wannan labari na Aisha da wayan sahabbai Sheikhul Albani ya ce wannan hadisi ne da'ifi ne, bai inganta ba. Wannan kenan. Amma ku sani, don kada ka ce to ai dama shi kenan, shi Albani kenan, kowane hadisi wurin shi da'ifi ne. To ba shi kawai da afa hadisin ba, akwai wasu malumma wani suka gabace shi kuma suka fi shi ma sanin ilimin hadisi. Imam Ibn Hajar Asqalani ya ce wannan da ya rawaita hadisin ga saduq, mai gaskiya ne, walau auham, amma yana da wato rikida wurin rawaito hadisan shi. Wannan kuma malumma masu almajiran hadisi sun sani, in aka ce mai wanda ya rawaito wanga hadisi yana da waham, to kun san matsayin hadisin shi. Na biyu, Imamu Zahabi kuma shi ma ya ce wannan da'ifi ne, yana da rauni. Imamu Sa'adi shi ma ya ce laisa bi hujja, ba hujja ba ne shi wanda ya rawaito wannan hadisi. Imamun Nisa'i ya ce laisa bi qawi, wannan ba ya da ƙarfi wurin haddace hadisi ko kuwa wurin kawo hadisi yanda ya kamata. Wannan maganganun ke da aka yi kan wannan hadisi, ba Malam Albani kawai ba, balle ka ce dama shi kenan kowane hadisi ya ce hadisin nan da'ifi ne. Suka ce saboda a cikin wannan sanadin wanga hadisi, mun gazarta muku ne saboda ba lokaci da yawa. A cikin sanadin wanga hadisi da muka karanta muku ga, akwai wanda ake kiran shi Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid shi wannan yana da illa, ji maluma, shine wanda maluma suka wanga maganganu game da shi. Sa'id ibn Zaid ga shine wanda suka ce Imam Hafiz ibn Hajar ya ce saduqun wa bihi awham. Imam Zahabi kuma ya ce da'if. Imam Sa'adi kuma ya ce laysa bi hujja. Imam Nisa'i ya ce laysa bi qawi. Wannan shi Sa'id ibn Zaid ga kenan. Amma Imam Ahmad shi ya ce laysa lahu ba's, shi bai ga wani laifi game da shi ba. Eh na'am, ma'ana Imam Ahmad na nufin bai da laifi, kamar da wasu suka ce saduqun mai gaskiya ne. Gaskiyan malamin hadisi bai gwada amshi hadisin shi, akwai ababa da yake suna da yawa ake buƙata tare da shi. Sheikhul Albani, Sheikhul Ibn Taymiyyah, Sheikhul Ibn Taymiyyah da ya yi bayani wanga hadisi a cikin littafinsa Ar-Raddu alal Bakri, sai ya ce wa ma ruwiya an Aisha radiyallahu anhu, duk abin da aka rawaito game da na Aisha radiyallahu anha min fathil kiwati min qabrihi sallallahu alaihi wasallam ila sama liyanzil al-matar falaysa bi sahih. Wai duk wani riwayan da aka rawaito dangane ga Aisha, hadisi na muka karanta muku ga cewa alkiwa shine alfatha, shine a buɗe wani rami ko a buɗe wani takwaro saboda ya samu direct manzon Allah da Allah. Imam Ibn Taymiyyah ya ce falaysa bi sahih, duk wannan hadisi bai inganta ba. Wala yuthbit isnaduhu, ya ce haka nan isnadin hadisin kamar muka muku bayani, irin su Imam Nasa'i, Imam Zahabi, Imam Ibn Hajar suka bayani Sa'id ibn Zaid ga haka ma shi ma Ibn Taymiyyah yayi bayani akan shi. Yace Ibn Taymiyyah dalilin da yasa ya ce shi dalilin ma hadisin ƙarya ne shine ya ce zamanin manzon Allah, bayan manzon Allah ya mutu, ba wani takwaro da an kabari, ba wani rami. Zamanin manzon Allah bayan ya mutu, zamanin Aisha har ta bar duniya, ba wani rami cikin ɗakin manzon Allah ko kuwa inda an ka bisa manzon Allah, ba wani rami ko ba wani takwaro da ke buɗe haka nan, har sai lokacin da Walid ibn Abdul Malik ya ce tun da aka bisa manzon Allah ba a ta buɗe wani takwaro ko wani rami ba, har sai da kai zamanin Walid ibn Abdul Malik, shine a lokacin da yake son ya faɗaɗa masallacin nan, da ya faɗaɗa sai masallacin, wato kabarin manzon Allah ya zo ya kasance yana cikin masallacin gaba ɗaya. To a lokacin ne ya ɗaga filan ɗakin ya ƙarasa, sai sannan ya yi ƙofofi inda yake za a iya saboda a shiga a share a gyaggyara. Amma Ibn Taymiyyah ya ce tun zamanin Aisha ba wani takwaro, ba wani rami cikin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda shi wannan hadisi kenan da ke bayani na tawassuli. Hadisi na biyu shine tawassulin Sayyidina Adam Bi haqqin rasul, da Sayyidina Adam ya tawassuli ga Annabi Muhammad sallam. Wannan Imam Hakim shi rawaita wannan hadisi daga Abdullahi bin Muslim al-Fahari. Wannan Abdullahi bin Muslim al-Faharin ga shine ya ce wai lokacin da Annabi Adam ya yi kuskure ya saɓi Allah, shi da Nana Hawa, kala sai ya ce, ya Rabbi, ya kai Allah, as'aluka bi haqqi Muhammadin, ina tambayanka ya kai ubangijin Allah da haƙƙin manzon Allah, da haƙƙin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lima ghafarta li, me yasa ka mini gafara ya kai ubangijin, menene dalilin da yasa ka gafarta mini? Fa qala Allah, sai Allah ya ce, ya Adam, ya kai Adam, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu, ya kai kasan batun Muhammadu tun ban halicce shi ba? Qala, sai ya ce, ya Rabbi, ya kai ubangijin Allah, li'annaka lamma khalaqtani biyadik wa nafakhta fiyya min ruhik rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al-arsh maktuban la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Yace ya kai ubangijin Allah, a lokacin da ka halicce ni, ya ku jama'a za mu ta gaugawa kaɗan saboda muna son batun tawassulin mu gama shi yau, ya so mu ci gaba da littafin nan. Yace ya kai ubangijin Allah, da ka halicce ni ina ta da kaina a ƙarƙashin al'arshinka sai na ga an rubuta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah, ba wani sarki sai kai Allah, kuma Muhammadu manzonka ne. Fa'alimtu, sai na gane, a nan ne na gane, annaka lam tudif ila ismika illa habbal khalq ilaik. Sai ya ce ubangijin Allah, da na ga Muhammadu Rasulullahi haɗe da sunanka, a nan ne na gane kai ubangijin Allah ba za ka hada sunanka da sunan wani ba sai dai fiyayyen halittanka cikin bayinka. Faƙala Allah, sai Allah ya ce, sadaqta ya Adam, Adam ka yi gaskiya, innahu la habbal khalqi ilayya, duk duniya ba wani da yake mafi soyuwa gare ni kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace id'uni bi haqqi, to kai Adam, abin da nake so shine ka roƙe ni bi haqqi Muhammad, da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad ghafartu lak, na ma gafara, walaula Muhammad, in ba don ko Muhammadu ba, ma khalaqtuka, da ban halicce ka ba. Ya ku bayan Allah, wanga hadisin ga Imamu Hakim ya ce hadisul sahihul isnad, ya ce wanga hadisi isnadin shi na da kyau. Amma wasu malumma suka ce abadan, wannan hadisi ba hadisi ne wanda yake ya inganta ba. Sun ka ce wanga hadisi ma hadisin batilun maudu, wannan hadisi ƙarya ne kuma maudu'i ma ne. Jama'a ku gane, wasu malumma suna da fahimta daban akan wannan hadisi. Suka yi bayani, wayan malumma suka ce abin da suka ce wanga hadisi bai inganta ba, batilun maudu'u, shine Imamu Hakim shi da kanshi akwai inda ya saba da wannan magana. Imam Hakim da kansa ya saba da wanga magana a wani wuri inda ya ce shi wanga mai suna wato Abdullahi bin Muslim al-Fahari, Imam Hakim da kansa ya masa illa wani wuri cikin wasu littattafansa. Allah ya sa mu gane, ya ku bayan Allah. To wannan kenan isa maluma suka ce wannan hadisi ma bai inganta ba, saboda wasu maluma suka ce ai Annabi Adam, wannan magana da ya faɗi ba halicci Annabi Adam saboda manzo Allah ba, kamar yadda ya ce wai Allah ya ce laula walaula Muhammad ma khalaqtuk, in ba don Muhammadu ba da ban halicce ka ba. Suka ce wannan magana bai yiwa, domin Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ni na halicci aljanu ne da mutane da kai Adam kenan ba saboda komai ba fashe su mini bauta. Sai sa wannan shine dalilin halittar dan mutum cikin duniya. Amma a ce in ba don manzon Allah ba da ba halicci Annabi Adam ba, ma'ana albarkacin sai sa aka halicce ka. Wannan maluma suka ce bai inganta ba. Jama'a ku bari mu je a gaggauce yadda za mu yi mu gama wannan bayani kan tawassuli, ya so mu ci gaba da karatu. Ya ku bayan Allah, akwai hadisi kuma na uku. Wannan hadisi na uku shine wai akwai wani sahabi mai suna Malikud Dar.
Wasu maluma suka ce shine wazirin Sayyidina Umar na Baitul Mal. Kala ya ce, asaban nasa qatun fi zamanin Umar bin Khattab, wai wato fari ya faɗo wa mutane, wato ba ruwa, ga yunwa, gona duk wato ya bushe. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo ila kabarin Nabi sallam, ya zo wurin kabarin manzon Allah sallam, fa kala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, istasqi Allah li ummatik fa innahum qad halaku. Yace manzon Allah, nemi ma ubangijin Allah, yi addu'a ubangijin Allah ya sauko da ruwa ma al'ummanka, domin gashi nan suna halaka, ma'ana suna mutuwa don ba ruwa, ga ƙishin ruwa, ba abincin ci. Da wannan mutum ya magana ya wuce, fa'atahu Rasul sallam fil manam, sai manzon Allah ya zo masa a cikin bacci. Wani riwayan ma ya zo kan ba shi ba ne, Bilal ne ibn Harith, manzon Allah ya zo masa cikin mafarki. Faqala, sai ya ce, manzon Allah ya ce ma, imma shi rajulun, wani mutum wanda yake ba san sunan shi ba, za mu zo kan shi, imma wannan mutumin da ya zai wanga addu'a, ko kuwa shi Bilal ibn Harith da manzo Allah ya zo mishi. Sai manzo Allah ya ce mishi, iti Umara faqrihu salam, je wurin Umar. Ma'ana imma shi wanga mutum da ya zo ya ce manzo Allah yi addu'a Allah ya kawo ruwa don ba ruwa, al'umman ka na halaka, ko a'a shi Bilal ne Allah annabi ya zo masa cikin dare ya ce tashi je kai ma Umar sallama, ka ba shi labari cewa annakum musqiyun, ka gaya mai na ce kuna buƙatar hadari. Wa qul lahu, kuma ka ce mishi alaikal kaisu alaikal kais, ma'ana alaika bil kaffain, ma'ana ka ce ma Umar na ce kuna bukatan ruwa, ba ruwa, an yi wato wuri ya bushe, ya tashi ya daga hannu ya yi addu'a, ya kiri ubangijin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku hadari. Wannan shine hadisi na Malikud Dar. To ko da yake ya ku bayan Allah, wanga hadisi akwai bayanai da yawa ciki da yake muna son mu gaggawa yau mu gama wannan magana, in ya so mu ci gaba da karatu. Shine wannan hadisi na farko mu sani ya faru ne zamanin Sayyidina Umar, lokacin Sayyidina Umar shine khalifa. Na biyu, wanda ya tafi wurin manzon Allah wurin kabarin, ya je ya yi addu'a, ya yi tawassuli. Hadisin ya ce rajulun, wai wani mutum. Kaga wannan ba san shi ba kenan. Malumman hadisi kuwa, almajiran hadisi, kun sani idan aka ce mutum majhulun ne, wanda ya rawaito hadisin ba san shi ba cikin ilimin rijal, malumma duk wani hadisi kowa ke cikin sanadin hadisin nan, to malumman hadisi sun san shi, wane ne shi, ina ya karatu, waye malumman shi, waye iyayen shi, dangin shi, duka malumman hadisi sun ya kamata su san shi. Idan ba a san shi ba, ana kiran shi majhul, hadisin shi ko ruwa ba a yi. To wannan mutum ga wannan hadisi da Maliku Dar ya rawaito, inda mutumin nan sananne ne, da Maliku Dar ya kamata ya ce wane ne ya zo yi wannan addu'a. To amma faɗin shi rajulun, maluma suka ce ana shakkan yana cikin abin da ya yi ma wannan hadisi illa. Shi yasa kuwa ga maluma hadisi ba wanda ya yi ƙoƙari ya kawo sunan wannan mutum wanda ya zo ya tawassuli ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanga addu'a. Na biyu, wanga kuma na nuna mana cewa wannan mutum wanda ya zo wanga addu'a bai san cewa ba a tawassuli ga manzon Allah bayan mutuwan shi ba. Wannan gwada bai sani ba. Wannan kenan. Shi yasa manzon Allah a cikin hadisin da muka karanta muku, shi yasa annabi ya ce mishi, ya kai ya zama cikin dare, in sahal hadis, in ma hadisin ya inganta kenan, annabi ya zama masa cikin dare ya ce masa, je ka ce ma Umar, koma wurin Umar, faqrihu salam, je ka mai sallama, wa akhbirhu annakum musqiyun, ka gaya mishi na ce kuna bukatan ruwa. Wannan gwada shi wannan mutum bai san ba a tawassuli da annabi bayan mutuwan shi ba. Shi yasa ya zo yake magana da manzon Allah. Shi annabi zo mai cikin dare ya ce to ga solution, je ka ce ma Umar kaza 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 kaza. Wannan kenan. Na biyu shine, idan ma mun ce hadisin mun yarda ya inganta, wannan hadisi ba inda ya gwada tawassuli ne wannan bawan Allah ya yi.
Innama addu'a ne ya zo roƙa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, domin cewansa roƙi ma al'ummanka ruwa, inda tawassuli ne, da da ya zo bai magana da manzon Allah direct, don manzon Allah ya mutu, da zai ce ne, Ubangiji Allah, a tawassalu ilaika bi jahi rasulillah. Da haka ya kamata ya addu'a inda tawassuli ne, ko kuwa tawassalu ilaika bi haqqi rasulillah. Amma idan dai gashi nan ba annabi, kuma yana ce ma annabi, annabi roƙi muna addu'a, ruwa, ma'ana addu'a ne yake roƙo. Wannan shine abin da malumma sun ka yi bayani akan wannan hadisi, wallahu a'lam. To ya ku bayin Allah, yanzu idan muka koma sai mu duba hadisi kuma na huɗu. Wannan hadisi na huɗu shine hadisin wanda Sayyidina Umar, idan yanzu manzo Allah ce je ka ce ma Sayyidina Umar yayin mutane addu'a. Na farko wanke gwada roƙon da shi wanga ba rajulun, wani mutum yayi ma manzon Allah nan, ya nemi ya je yayi addu'an nan ba daidai ba ne, sai annabi ya gyara shi, je ka ce ma Umar kaza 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 kaza. Inda kuwa daidai ne, da cikin daren annabi zai ce mishi to an maka addu'a, an yi addu'a, an maka roƙon. Amma abadan shi da kanshi hadisin da ya rawaito ya ce annabi cewa yi je ka ce ma Umar kaza. To yanzu shine mu komo hadisi na huɗu. Wannan hadisi na huɗu shine hadisin wanda Sayyidina Umar ya nemi Abbas rafanin manzon Allah ya tashi ya yi musu roƙo, ya musu addu'a Ubangijin Allah ya kawo musu ruwa. Wannan hadisi shine Imamu Bukhari ya rawaito, inda Sayyidina Umar ya ce, Allahumma, ya kai Ubangijin Allah, inna kunna nastasqi ilayka bi nabiyina fatusqina. Allah, mun kasance da annabi kenan, muna zuwa wurin annabi mu ce mishi, annabi istasqi lana, nemi muna addu'a, yi addu'a Allah ka mana ruwa, sai kai muna hadari ya kai Ubangijin Allah. To yau ba mu wa inna, to mu ga muna yau na tawassalu ilaika, muna tawassuli da kai bi ammi nabiyina fasqina, da rafanin ba annabin mu annabi Muhammad, saboda shi Allah ka sauko mana da hadari. Fayusqun, sai Ubangijin Allah, ko fayusqaun, sai Ubangijin Allah ya sauko musu da hadari. Wannan shine maganar Sayyidina Umar yayi. Ya ku bayin Allah, wannan hadisi Sayyidina Umar da Abbas, abin tambayan mu shine, me yasa Sayyidina Umar ya zabi Abbas yayi wannan addu'a? Na farko kenan, ya kamata, dole ne ya kamata mu gane wannan. Me yasa Sayyidina Umar, duk da jama'an nan kuma shine Amirul Mu'minin, ya zabi Abbas rafanin manzon Allah yayi musu addu'a? Kuma mu sani addu'an Abbas ya nemi, ba zatin Abbas ba. Addu'a Umar ya ce ka tashi ka mana addu'a ya kai rafanin manzon Allah sallallahu. Na biyu, inda ce Sayyidina Umar abin da ya roƙi wurin Abbas ya tashi ya yin nan, inda kuwa kuskure ne, menene yasa Abbas bai ce ma Sayyidina Umar abadan ni ba zan yi wannan ba, kai ya kamata ka je ka yi, ko a ya ce mishi ga manzon Allah kwance, ka bar shi ka zo ka ce ni maka ni addu'a kawo mana ruwa? Menene ya hana Abbas ya ce ma Umar, je ga manzon Allah, ga kanan, ga kabarin shi, ga kabarin shi kusa da kai, je ka ce masa, je ka nemi hadari wurin manzon Allah, je ka yi tawassuli da sayyidina Rasulullahi sallallahu. Rashin ya ce masa je ka yi tawassuli da manzon Allah na gwada ba a tawassuli da manzon Allah bayan ya mutu. Domin da ya kamata Ibn Abbas ya ce mishi je, Abbas ya ce mishi je ka yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, da Sayyidina Umar ya wannan magana, mu kaddara Ibn Abbas bai ce komai ba, don shi sahabbai baki ɗaya kuma ba wanda iya gane kamar kuskure Sayyidina Umar yayi. Sahabban nan duka kowa shirin yayi, ba wanda ya iya gane cewa Sayyidina Umar yayi kuskure. In ma Ibn Abbas bai ce komi ba, to sahabban kuma kowa ya shirun akan Umar na kan kuskure. Wannan hadisi da muke magana, da waɗanda suka yadda a yi tawassuli da mamaci da waɗanda ba su yadda ba, mu duka mun yadda cewa wanga hadisi sahihi ne.
Ba shakka cikin wannan hadisi, Imam al-Bukhari ya rawaito wanga hadisi, ko ba haka ba? To in ko haka ne, me yasa Ibn Abbas bai ce wa manzo Sayyidina Umar, ga manzon Allah kwance, ba kai tawassuli da shi ba, zaka yi da zaka ce ni in tashi muku sallah, in nemi muku ruwa? In ma Ibn Abbas bai ce komi ba, don shi baki ɗayan sahabbai kuma kowa bai ce komi ba, sun ka ƙyale Umar da Abbas akan wannan kuskure. Na biyu, ko muna nufin cewa wanga sahabbai ba su san cewa Ubangijin Allah ya ce, "Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna" ba? Ai sun san cewa wayanda yake suka mutu wurin jihadi suna raye, ba su mutu ba. Wannan ya kamata da ya nuna musu, a'a, manzon Allah bai mutu ba, kamar yanda ni da kai yau muke ganin a'a, manzon Allah ya mutu ne, bai mutu ba, in aka yi tawassuli da shi ya inganta. To wannan kenan. Sa'an nan ya ku bayin Allah, Sayyidina Umar ya nemi addu'an Abbas ne saboda addu'an shi ya nemi, ba ya ce ne da bijahika ko kuwa bi haqqika ko kuwa da zatinka ba. A'a, ya nemi addu'a ne wurin shi. To wannan kuma shine wato tawassuli al-mashru' na huɗu wanda ke cikin karatunmu wancan mun manta muka muku uku kawai. Na huɗu shine mutum ka nemi addu'an salihin mutum. Ka ga mutum ga wannan malami ne, waliyi ne, bawan Allah ne, dattijo ne, mai kamun kai ne, ka je ka ce, "Baba, ku yi hankuri, amin addu'a, ina makaranta za mu jarrabawa," ko kuwa baba, ko kuwa malam, ga addu'a muna buƙata, za mu shiga sana'a, Allah ba mu sa'a. Wannan ba laifi ba ne. To irin shi ne Sayyidina Umar ya yi, ya ce, "Abbas, kai mana addu'a," saboda Sayyidina Umar yana da kyakkyawan zato ga Sayyidina Abbas. Na biyu, na shida shine ya nuna ma mutane matsayin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan na bakwai shine Sayyidina Umar ya yadda Abbas salihi ne, mutumin kirki ne. Na takwas shine ya nuna ma ni da kai Sayyidina Umar kankan da kai na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ba mai cire kai ba ne, in ba ka ba ai shine khalifa. Wannan shine ƙarshen maganar mu ya ku bayin Allah, shine hadisi na biyar. Hadisan suna da yawa, amma ku gane ya ku bayin Allah, wannan muna muku bayani ne dangane ga fahimtar Ibn Taymiyyah da malumanmu na Ahlus Sunna. Shine wani hadisi da aka ce ma hadisu Darir, hadisi nan na makahon nan. Wannan hadisi kuma yana cikin hadisi da yake ake kafa hujja da shi cewa ana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, mun muku bayanin shi cikin wancan karatu. Manzon Allah ana tawassuli da shi matsayin yana raye. To wannan hadisi, makaho ne ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Id'u Allah an yu'afiyani ko an yashfiyani." Manzon Allah, yi mini addu'a Allah ya warkar da ni. Qala, sai manzon Allah ya ce, "In shi'ta da'awtu laka wa in shi'ta akhartu zalik. In kana so zan maka addu'a, in kuma kana so in yi jinkiri, Ubangijin Allah ya sa wannan ya zama shine mafi alheri gare ka tashi alkiyama. Fa huwa khairun lak, wannan shine mafi alheri gare ka. Fa qala, sai wannan bawan Allah ya ce, "Id'uhu, ya kai manzo Allah, ni dai amin addu'a." Fa amarahu an yatawadda fa yuhsina alwudu'a. Sai annabi ya ce mishi, to je kai alwala, ka yi alwallan da kyau, ka kwantar da hankalinka, ka yi tsarki, ka kwantar da hankalinka, ka wanke hannu, ka wanke baki, ka wanke, kwantar da hankalin, ka kyautata yin alwala. Fa yusalli, annabi ce in kai haka nan, ka je fa yusalli rak'atayn, ka yi raka'a biyu. Wannan annabi ka ce mishi fa yadu, wannan bayanin maluma kenan. Fa yusalli rak'atayn, ka yi raka'a, wato ka yi raka'a guda biyu, wa yad'u bi hadha du'a, ka yi yayi wanga addu'a. Wannan addu'a shine addu'a da annabi ya bashi. Allahumma, ya kai ubangijin Allah, inni as'aluk, ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad, nabiyyir rahma, ina kuma wato fuskantanka wato da annabinka, ma'ana tawassuli kenan da annabinka Muhammad, nabiyyir rahma, annabin rahama. Ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi. Manzo Allah, kai ina ɗaukanka, Zan sa ka gaba ka huskanci mini Ubangijin Allah. Ma'anar maganan kenan, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhi, zan sa ka gaba, ma'ana ina tawassuli da kai manzon Allah, ka zama wanda yake zaka kusantar da addu'a na ga Ubangijin Allah, ko kuwa a'a, ka kai ƙara na ga Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Fataqdi li, in ya so buƙata na ta biya mini. Wannan shine abin da wanga mai roƙo ya roƙi addu'a da manzon Allah ya nuna masa, ya ce je kai addu'a in Allah ya yarda. Kala, wannan ya ce fa fa'ala ar-rajul fa buri'a. Wannan mai riwaya ya ce wanda wanga bawan Allah da yayi abin da manzon Allah ya mishi umarni, ka je kai addu'a, ka ce kaza kaza kaza, ni ma zan maka addu'a, kai ma je kai ta yi, ni ma ina yi. Da yayi inda manzon Allah ya gwada mishi, sai Ubangijin Allah ya amshi addu'an shi, sai ya warke. Wannan idan ka duba wannan tawassuli kenan da wanga bawan Allah ya zo ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tamam, duba wanga hadisi da kyau, saboda wanga bawan Allah ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye. Tunda manzon Allah yana raye, sai sa ya taso tiryan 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 ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ke gwada muna cewa ya zo wurin manzon Allah ne? Ba tawassuli yayi ba, kamar yadda muka fahimci wannan tawassuli. Ya zo ne wurin manzon Allah, faɗinsa id'u Allah an yu'afiyani, ya kai manzon Allah, yi mini addu'a Ubangijin Allah ya warkar da ni. Wannan gwada wanga bawan Allah ya taso ne ya tattaka ya zo wurin manzon Allah sallallahu. Inda tawassuli ne kamar yadda muke nufi, da ya saura gida ya ce as'aluka bijahi nabiyyik ko bi haqqi rasulik ko bi zati rasulik. Inda tawassuli ne yanda muke fahimtar nan, ko yanda muke kafa wannan hujja cewa bayan manzon Allah ma ana iya yi tawassuli da shi, to da wannan bawan Allah da ya ce, da ya saura gida, da ba zai taso ya zo wurin manzon Allah ba. Amma tasowansa ya zo wurin manzon Allah ya ce manzon Allah ya masa addu'a, wannan jaiz. Mun muku bayani shine farkon. Na biyu, at-tawassul mashru', imaninka da manzon Allah. Haka nan kuma na uku, haka nan kuma, haka nan na huɗu, na uku shine kayi nemi addu'an bawan Allah. Manzon Allah kuwa shine afdalu khalqillah. Shi yasa in ya zo wurin shi ya nemi tawassuli, ya nemi addu'a, wannan ba laifi ba ne kuma ba haramun ba ne. Saboda shi wannan mutum Balarabe ne, ya fahimci menene at-tawassul. Domin at-tawassul shine at-tawassul, ka kai ga abu, ka kusanta ga abu, kamar da muka muku bayani a rannan. Saboda shi wanga bawan Allah, wanga makafo yake cewa manzon Allah, id'u Allah li, yi roƙi mini Allah,